Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan zama ɗin tsokaci ne, ko in ka so ka kira shi da raddi, ga wata magana ta ɓarna da a 'yan tsukin nan take yawo a social media, da wani da sunan malinta ya yi ta, kuma mutane suke yaɗa ta a irin manhaja ma ta TikTok. Za ga mutane suna hawa kan muryar, wanda wannan yake nuna magana ce wadda ta burge su, wadda kuma magana ce wadda take ta ɓarna, wadda take yaƙi da aƙidar Musulunci da koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan sa maganar 'yan uwa su ji ta, sannan sai mu faɗi meye a koyarwar Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan sha'ani ɗin.
Baya wuce, amma ana ma aure garaje. Wanda duk ya ma aure garaje, to insha Allahu ta'ala, in dai ba Allah ya sa arzikinsa mai ƙarfi ba ne, sai ya mutu ya talauci. Kan ma
Ya ce wai lokacin aure baya ƙurewa, kuma wanda wannan ma ƙarya ne, ƙarya ce a ce lokacin aure baya ƙurewa. Akwai lokacin da mutum yake kaiwa aure wajibi ne a kansa, idan ya ƙi a wannan lokacin, ya zauna yana jan ƙafa da wani dalili, to lokacin aure ya ƙure a wajensa, kuma mai zunubi ne shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To ba wannan kai tsaye ba, ba shine gaɓar da ta dame ni ne magana ba. Yace lokacin aure baya ƙurewa amma ana mar garaje. Wani a nan zai iya zata yana magana ne ana wa aure garaje wataƙila ta fuskar shekaru, ko shekarun ka ba su kai ba ka yi aure, wanda shi ma wannan a wajen fuqaha'u tattaunawa ne. Akwai waɗanda suke ganin har yara ƙanana ana wato ainihin iya yi musu aure. Irin wa'an malaman da suke da wannan fahimtar kenan kai tsaye, su ma za su kalli wannan magana tasa a matsayin ɓarna, amma ba wannan ne mafi ɓarna ba ma, shine abin da muke so mu magana a kai. Abin da yake mafi ɓarna kenan shine abin da muke so mu magana a kai. Shi ba yana maganar ana wa aure garaje ne ta fuskar shekaru ba, kamar yadda yanzu za mu fahimta a maganganunsa.
Alhaji, an dai riga an gama yi. Ehe. Allah ɗaya nake ga maka wannan maganar. Wanda duk ya ma aure garaje, insha Allahu ta'ala, wallahi billahi, in bai wasa ba ko Allah sai ya mutu ya talauci.
Sannan sai ya jingina wato talauci da kuma arziki a wato ainihin yana cikin yi wa aure garaje ko rashinsa. Wannan fikira ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya wanda shekaru aru-aru suka fitar da cewa auren wuri yana jawo talauci. Wannan fikira ce ta arnan duniya wanda ba mu san a inda ya kwaso ta ba, yake ƙoƙarin shigo da ita cikin addinin Allah. Auren wuri ai shine early marriage, shine dai yi wa aure garaje ɗin. Yana in mutum yayi auren wuri, yayi early marriage, to idan bai wasa ba zai mutu cikin talauci. Ya danganta arziki ko talauci da auren wuri, wanda wannan rigima ce da aƙidar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar al'umma a kai, kamar yadda za mu ji bayan mun gama sauraron sa.
Domin samun ran da zai yi arziki da wahala. Dama ai kara-kara ce aka samu aka auren ko?
Dama ai ƙara-ƙara ce ta sa aka samu aka yi auren. To za mu ji, kun ga ya fara fito mana da abun fili kenan. Me yake nufi da yi wa aure garaje? Shine talaka wanda ba shi da shi da haɗe-haɗe ya harhaɗa ya yi auren. Wanda ko a littattafan Malikiya ƙasa-ƙasa, in ka koma cikin littattafan fiƙihu, za ka tarar suna yi masa raddi dangane da wannan magana da ike ta ƙara-ƙara a aure. Za ga littattafan Malikiya suna kiran mutum saurayi matashi da ya ƙara-ƙara ya yi aure ɗin, amma shi ga inda yake ɗora zancen.
Taimako ne aka tallafa aka maka.
Kafin ka ida biyan kuɗin haya da ka cirance ta haihu, lokacin da shekara za ta zagayo, ga haihuwa, hidimar haihuwa, ga biyan haya, ga sauran kuɗin rance, kuɗin da ka haɗa lefe ba ka yi da biya ba, ga sutura ta mutu, ana buƙatar a yi sabuwar sutura.
Wato gaba ɗaya fikira ce ke kawo ta ta arna 'yan boko, da ta arna da 'yan boko waɗanda kwata-kwata babu Allah a cikin lissafinsu, babu maganar cewa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab a cikin maganarsu, babu maganar cewa a wato ainihin wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk babu wannan a cikin wato ainihin maganarsu. Za mu karanta daga littafin Allah da maganganun sahabban manzon Allah da aikin manzon Allah, mu ji me Allah yake a kira a kai, kuma me manzon Allah ya mutu a kai, me sahabbansa suka rayu a kai. Irin sa ne abin da wannan malami, wannan mutum da sunan malinta yake faɗa kuma mutane suke yaɗawa. Ku ji tsoron Allah, al'umma.
Ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ya za ka yi magance waɗannan matsalolin duka? Sai dai ka magance wasu a ce a tari gaba.
Kaji, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Hidimar gida da yake gani ta ɗaukar nauyin iyali, ta ɗaukar yara, ta kaza kaza, shi gani yake yi wai kai kake magancewa, ba Allah ne subhanahu wata'ala ba. Bayan Allah da kansa ƙiri-ƙiri ya faɗa a Ƙur'ani cewa kar ku kashe ‘'ya'yayenku saboda tsoron talauci, mu muke azurta ku, muke azurta su. A wani gurin mu muke azurta su, muke azurta ku, mu ne nauyin ku akan mu ike. Amma shi wannan lissafinsa kawai wayanka ne da dabararka ka, shi yasa yake irin wannan maganganu.
To gaban da makaka ce za ta ƙare, Allah ba ta ƙarewa. Lokacin da za a shekara 10, ‘yarka ta farko ta kai shekara 10, cikin ɗaki ɗaya kake da kai da matarka da ‘ya'yanka guda bakwai.
Wato iya nan ya ba mu ma'anar da muke so mu fitar a cikin zancensa, wanda dai ga ta ƙiri-ƙiri mun fahimta tunanin da yake kawowa kenan dangane da ana yi wa aure garaje. Wannan shine manufarsa. To bari mu koma cikin littafin Allah mu ga shi kuma me Allah subhanahu wata'ala yake kiran bayansa zuwa gare shi, me kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiran sahabbansa zuwa gare shi, kuma me sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu da shi. Masu sauraro, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa an samu tanazu tsakanin ni da masu fahimta irin tawa da shi wannan mutumi da masu fahimta irin tasa. Shi yana ganin yin aure a wannan yanayin yi wa aure garaje ne, wannan kuma shine yake gadarwa da mutum talauci, da wuya ya yi arziki. Mu kuma muna ganin cewa a'a, ƙarya yake yi, abin da yake koyarwar Allah da manzon Allah, wannan ɗin ma shine hanyar wato ainihin arziki ɗin, wannan ɗin shine hanyar arziki. To an samu musu kenan, ce ne na ce. Allah ko ya ce in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi tanazu', kuka saba cikin wani wato ainihin lamari na addini, to kuma yadda shi zuwa ga Allah kenan, littafin Allah, kuma yadda shi zuwa ga manzon Allah, al-ahadisu siha, ingantattun hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muku hukunci. To mu koma wajen Allah subhanahu wata'ala cikin Qur'ani, mu je cikin suratul Nur aya ta 32, za mu ga Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ankihul ayama minkum, wa ankihu, ku aurar. Wasu malamai suka wato ainihin fassara ku aura, wa ankihul ayama minkum, ku aurar da al'ayama. Suwaye al'ayama? Su ne waɗanda suke ba su da aure ko sun taɓa auren yanzu ba su da shi, minkum, da suke cikin ku, wasalihina, ku aurar da wato ainihin Mutanen kirki, min ibadikum, na daga bayinku, wa ima'ikum, da kuma bayinku mata, iya kunu fuqara'a, idan sun kasance wannan gungu da aka lissafo sun fi na ku aurar da su talakawa ne, shi ya ma sa suka kasa yin auren wataƙila, to ku ku aurar da su. Idan dan talauci ne, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su a cikin falalarsa. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwar falala ne, alimun, kuma masani ne dangane da halin kowa a cikin bayinsa. Wanda yake buƙatar Allah ya azurta shi, Allah yana sane da shi, zai azurta shi. Wanda azurta shi shine alkhairi a gare shi, Allah ya sani. Wanda Allah ya bar shi cikin talauci shine yafi masa alkhairi, Allah ya sani. To mu komo a faɗinsa, iya kunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Abdullahi dan Abbas, kamar yanda Imam yana cikin tafsirin Imam Ibn Kathir, yake cewa raghabahumullahu fit tazwij, Allah maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da bayinsa ne cikin su yi aure. Wa amara bihil ahrara wal abida, ya umarci, ka kalli, wa amara bihil ahrara wal abida, ya umarci ‘'ya'ya, ya umarci bayi da su yi aure ɗin. Al'amru ya qatadil wujub, idan Allah da manzon Allah suka yi umarni, wannan umarnin yana nufin wannan aikin wajibi ne, har sai idan an kawo wani nassi na daban da ya tashe shi daga wajibci. To Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa amara bihil ahrara wal abida, ya umarci ‘'ya'ya da bayi da wannan. Wa wa'adahum alaihi laghina, sannan ya musu alƙawarin zai wadata su idan sun yi aure ɗin. Faƙala, ya ce iya kunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Haka Abdullahi ɗan Abbas ya fassara wannan ayar. Ba shi kaɗai ba, sai di Abubakar, khalifan manzon Allah na ɗaya, wanda wato ainihin sahabbai da kansu suka ce wanda ya fi kowa ilimi a cikinmu shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu an, ga abin da yake cewa dangane da tafsirin wannan ayar, yace ati'u Allah fima amarakum bihi minan nikah, ku yi wa Allah da'a cikin abin da ya muku umarni da shi na ku yi aure. Yunjiz lakum ma wa'adakum min al-ghina, shi kuma zai cika muku alƙawarin da yayi muku na idan kun yi aure shi kuma zai wadata ku. Ƙala, ice iya kunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi, idan ku ɗin kuna cikin talauci ne shi yasa ba ku yi aure ba, to shi kuma subhanahu wata'ala zai wato ainihin wadata ku a cikin falalarsa. Wannan sayyidina Abubakar kenan, ba shi kaɗai ba, ga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud mutum ne wanda yake talaka ne lokacin da ya aure, ya auri ma mace mai kuɗi, Zainab, Allah ya ƙara yadda da ita, wanda akwai lokacin da ta fitar da zakka ne ko za ta bayar da sadaka, ya ce da ita, a'a, ni da ɗanki mu muka fi cancanta da wato ainihin wannan zakka ɗin. Abdullahi ɗan Mas'ud gashi yake cewa iltamisul ghina fin nikah, ku nemi wadatar ku cikin aure. Yaqulu Allahu ta'ala, yace Allah maɗaukakin sarki yana cewa iya kunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ku nemi wadata a cikin aure, ya ja wannan aya ya karanta. Haka Ibn Jarir ya ambaci wannan ruwaya din a cikin tafsirin sa, kamar yadda wato ainihin Imam Ibn Kathir ya kawo kuma ya ishara zuwa ga haka din. Imam al-Baghawi ya ambaci irin wannan maganar shi ma a cikin tafsirin sa, amma daga Umar, Allah ya ƙara yadda da ita. Wannan ita ce a hanyar wato ainihin sahabbai cikin auren wuri, ba irin wannan maganar da wannan mutumi yake faɗa da sunan malinta ba. Imamu Ahmad ya yi ruwayar hadisi mai namba 7416 da kuma hadisi mai namba 9631. Haka Imamu Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi mai namba 1655. Haka Imamun Nasa'i yana da hadisin mai namba 3120 da kuma hadisi mai namba 3218. Haka Imamu Ibn Majah yana da hadisi mai namba 2518.
Kuma Imam Al-Albani ya ce hadisin ingantacce ne ta hanyar Sayyidina Abu Huraira. A Sayyidina Abu Huraira yake cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce thalasatun kulluhum haqqun ala Allah azza wa jalla aunuhu. Mutum uku haƙƙi ne akan Allah ya ɗora wa kansa ne ya taimake su. Mutum uku ga su, na farkon su sai wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almujahidu fi sabilillahi azza wa jal, wanda ya fita yaƙi saboda Allah mai girma da ɗaukaka. Wannakihu liyasta'fifa, da kuma wanda ya yi aure don ya kare mutuncinsa kar ya faɗa cikin zina. Wannan Allah ne ya ɗora wa kansa, haƙƙi ne a kansa ya taimake su. Amma abin mamaki, wannan mutumin da yake zaune a kujerar malinta, saboda an haɗa masa lasifika ya busa ya ji sautinsa yana ɗagawa, yake irin waɗannan maganganu, wai ana yi wa aure garaje, wai wanda ya yi wa aure garaje da wuya ya yi arziki, zai mutu ne cikin talauci. Ga koyarwar annabi, ga koyarwar sahabban manzon Allah, ga abin da Qur'ani yake faɗa, kuma wai da sunan malinta shi yake waccan magana ɗin. Wato ainihin annabi ya ce wal mukatabu, da kuma bawa wanda ubangidansa ya samar kuɗi, ka kawo naira kaza in ‘yanta ka, a yuridul ada, ike neman wannan kuɗi wato ainihin ya biya ɗin. Wannan haƙƙi ne akan Allah, in ji manzon Allah a cikin hadisi Hassan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙƙi ne a kansu, wato ainihin haƙƙi ne akan wato ainihin Allah subhanahu wata'ala ya taimake su. To wannan ta fuskar nassoshi kenan. To idan kai abin da ake cewa al-istiqra wa tatabbu, ka bibici yau da gobe, ka kalla halin matasa da suke da aure da halin matasan da suke ba su da aure, yau da gobe ta nuna cewa matasan da ba su da aure sun fi zama da rayuwa a cikin baƙin talauci da wahala fiye da matasan da suke da aure. Wannan kuma ka je ka bincika daga unguwarku zuwa garinku, za ka tabbatar da wannan cewa matasan da ba su da aure sun fi rayuwa cikin baƙin talauci fiye da matasan da suke ma'aurata ne. Wannan a hankalce ma kenan. To wannan abin da wannan mutumin yake yi, yana tsoratar da matasa ne, yana hana su yin aure sai sun tara abun duniya. Abun mamaki kuma duk cikin maganar babu inda kuma ya tsoratar da su daga bin matan banza, daga zinace-zinace, daga kallon matan banza a cikin wayoyinsu da kaza da kaza. Amma yana tsoratar da su dangane da su aure, cewa in suka yi aure ba su da kuɗi. Har ma a cikin bidiyonsa a gaba gargaɗi yake yi, in ba ka yi aure ba ka kiyaye kanka, har da cewa aure wai rijiya gaba dubu ne, wanda wannan zaluntar aure ne. Karin maganar Bahaushe ca yake rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya ba Allah, ga baƙo rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Bi ma'ana aure rijiya gaba dubu ne, duk wanda ya shiga cikinsa to fa ya yi asara, ya halakar da kansa. Shine abin da Bahaushe yake nufi, kowa ya baki ya ba Allah. Duk wanda ya jefa kayansa cikin rijiya gaba dubu, to ya sani fa tun da ya jefa fa ba fita fa, sai dai ya bar wa Allah. Sannan kuma ga baƙo rashin sani, in baƙo ya zo ya jefa kayansa cikin rijiya gaba dubu, bai san rijiya ce gaba dubu ba, shi yasa ya jefa. Ga ɗan gari ganganci, wanda kuma ya sani ɗan gari ne ya san gaba dubu ce kuma ya jefa kayansa, to wannan kuma ya yi ganganci kenan. Fa so kake ka ce mana wanda ya yi aure wato ainihin bai tara abun duniya ba, ba mai kuɗi ba ne ba shi, to wannan in bai san harkar auren ba, wannan rashin sani ne. Wanda kuma ya ƙara aure bayan da ya taɓa yin auren kuma shi ba mai kuɗi ba ne ba ya kuma yin aure, shi kuma wannan ganganci ne, wal iyazu billah. Abin da yake koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ganganci ne. To shikenan, idan dai wato ainihin aure kai ba mai kuɗi ba kai aure ganganci ne, ko ganganci ne, ko kuma rashin sani ne, ko kamar yadda karin maganar ka ya tabbatar da wato ainihin haka ɗin. Bari mu gani ko za mu gano wajen mu playing kafin mu koma kan.
Lokacin za a shekara 14, ita matar da ya babbar babbar.
Zina ba kan ma
Yi auren. Taka sannu, rijiya ce gaba dubu, ko baki ya ba Allah. Tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, ai dubu ba a fito ba.
Kaji, rijiya ce gaba dubu, kowa ya baki ya ba Allah. Wannan zalunci ne, wannan wasa ne da abin da yake ibada ne, abin da wannan magana ce da za ta iya fitar da mai ita daga musulunci.
Da wannan ana nan kuma sai Alhaji, na rantse maka da Allah, ina gama gaskiya, ba kai aure ba, eh, to ka ba a hankali. Taka sannu, rijiya ce gaba dubu, ko baki ya ba Allah. Tsalle ɗaya.
Kaji, rijiya ce gaba dubu, kowa baki ya ba Allah. Bayanin me ya gabata akan me ake nufi da rijiya gaba dubu. Kenan dai ga baƙo rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Wanda ya san me aure kuma ya je yayi a wannan yana talaka, to wannan ganganci ne. Wanda kuma bai sani ba, to kuma wannan aya sunansa rashin sani ne. To muna sane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san aure ciki da bai, balma ana tattauna matansa 15 ne ko 18 ne ko kuma 17 ne ko kaza ko kaza. Abin da aka yi ittifaki a kai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata da ya zauna ya zaman aure da su guda 11. Wanda yake da irin wannan adadi na mata, ƙarya ne wani ya ce mar bai san aure ba. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi irin wannan aikin, shi ba rashin sani ba ne, ganganci ne kenan. To mu koma cikin wato ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu shiga cikin littafin Sahihul Bukhari, za mu tarar Imam Bukhari ya yi ruwayar hadisi mai namba 530, namba 530. In muka je hadisin, za mu tarar ta hanyar Sahal bin Sa'ad ne, yake cewa wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar, Annabi yana masallaci, ta zo ta same shi, sai ta tsaya gaban manzon Allah, ko ta tsaya a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce, "Ya Rasulallah, na baka kyautar kaina." Nabi sallallahu alaihi wasallam aka ɗau lokaci bai ce wato ainihin komai ba, bai ce komai ba. Sai wani mutum ya tashi ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Idan baka buƙatar aurenta, to wato ainihin ni ina buƙata ya manzon Allah, ina buƙata ya manzon Allah, a bani aurenta." Bayan Annabi ya kalle ta, ya sunkui da kansa ƙasa, bai ce komai ba. Sai wannan mutumi ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana ɗin, "In lam yakul laka biha haja fazawwijiniha, idan baka buƙata ya manzon Allah, ni ka aura min ita." Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hal indaka min shay'in? Kana da wani abu?" Me wani abu? Na sadaki. Wannan kuma shi yake fassara ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Wanda yake da alba'a a cikin ku ya aure. Me alba'ar? Sadaki. Sadaki shine alba'a. Wannan hadisin yana fassara ma shi yasa yana cewa, "Ya manzon Allah, idan baka buƙata, ni ka aura min ita." Me Annabi ya nema a wajen sa shine ba'a. Ta ya "Hal indaka min shay'in?" Kana da wani abu ko menene wato ainihin da zaka bayar a matsayin sadaki? Faqala, "La wallahi ya Rasulullah." Sai ce, "Wallahi bani da kuma ya manzon Allah." Qala, "Zahab ila ahlik fanzur hal tajidu shay'a." Annabi ya ce, "Ka je mana gida wajen dangi ka duba ko zaka samu wani abu." Fa zahaba, sannan sai ya tafi. Thumma raja'a, sannan sai ya dawo. Faqala, sai ya ce da shi, a nan wajen ma idan ka ga dama zaka iya cewa qala zahab ila ahlika. Wani ya makale a nan gun zai ce ila ahlika, ka je wajen matarka ko za ka samu wani abu, ashe auren ma ƙarawa zai. Amma kuma akwai ihtimali na cewa ahlika yana nufin danginsa, shi yasa ba za mu yi son zuciya mu makale da wannan gabar ba inda niza. To amma mu ci gaba da maganar da muke kai. Annabi ya ce ka je ko za a samu wani abu. Fa zahaba thumma raja'a, ije idawo. Fa qala, "La wallahi ya Rasulallah." Ice, "Ban samu komai ba ya manzon Allah. Ma wajadtu shay'an, wallahi babu abin da na samu." Qala, "Unzur walau khataman min hadidin." Annabi ya ce, "Kaga, je ka ka duba ko da zobe ne na ƙarfe." Fa zahaba thumma raja'a, ya koma Ya kuma dawowa, wato ainihin faqala la wallahi ya Rasulallah wala khataman min hadidin, wallahi Annabi ko zoben ƙarfe ɗin ban samu ba. Wannan kuma raddi ne ga Malikawa da suke sa adadi ga sadaki cewa dole sai ya kai kaza, sai ya kai kaza, har ma aka zo ake cece kuce da cacan baki da ƙoƙarin jefa shakku cikin auren zawarawa da gwamnatin jihar Kano ta yi a wannan gari, saboda ta ba da sadaki 50,000, wasu kuma sun duba sun ce wai ai sadakin dubu kaza ne. Wannan magana ce wadda ba ta da wazani da za a auna ta na shari'a in banda tsabar mazhabanci da shirme, kuma ya saɓawa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya da ce ko da zoben ƙarfe babu, walakin haza izari, sai ce sai dai ya manzon Allah ga zani na. Qala Sahlun, mai ruwaya ice a'a malahu rida'un falaha nisfuhu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma tasna'u bi idharika illa bisathu. Annabi ya ce to ga zani na, zan ba ta rabi, ni rabi, bi ma'ana mu zama muna mallakar izarin mu biyu, rabin mulkin sa a matsayin sadakinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai me zaka sa idan aka wayi gari ita ta ɗau izarin ta sa yana jikinta? Illa bistahu, idan kuma kai ka sa, lam yakun alaiha minhu shay, to ita kuma zai zama ya babu wani abu na daga wannan izarin a jikinta. Wa illa bisatuhu lam yakun alayka shay, in kuma ita ta sa zai zama kai kuma baka ba baya jikinka. Fajalasa rajulu, haka mutumin nan ya shiru dai ya zauna, hatta tsala majlisuhu, har aka ɗau tsawon lokaci yana majalisin manzon Allah. Thumma qama, sai ya miƙe. Fara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama muwalliyan, sai Annabi ya hango shi gashi can ya tashi zai tafi. Fa amara bihi fa du'iya, Annabi ya ce ku kirawo min shi. Falamma ja'a, yayin da ya dawo, qala ma za ma'aka min alqur'ani, sai Annabi ya ce me ka haddace na Qur'ani? Qala ma'i suratu kaza wa suratu kaza, ya ce na haddace sura kaza da kaza wa suratu kaza. Ya lissafa wa Annabi addaha, ya lissafa mar surorin da ya haddace. Qala ataqra'uhunna an zahri qalbik, Annabi ya ce zaka iya karanta su da ka, bi ma'ana ka haddace su? Qala na'am, ya ce na haddace. Qala zahab, Annabi ya ce tafi, faqad mallaktukaha bima ma'aka min alquran. Faqad mallaktukaha ay faqad zawwajtukaha, na aura ma ita, na mallaka ma ita. Shi yasa kenan a fage na fiqhu yana cikin lafuzan da ana iya amfani da su a siga aure, na mallaka ma ita, mallaktukaha bima ma'aka min alqur'ani, na mallaka ma ita saboda abin da ka haddace na Qur'ani. Wannan mutumin talaka ne, kayan zama guda ɗaya ne, in ya ba da shi a sadaki bai da wanda zai sa. Talaka ne da bai da zobe koda na ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da shi, ya ba shi mata. Kenan Annabi ganganci ya gaba ko rashin sani ga ɗan gari ganganci, rijiya gaba dubu, rijiya tsalle ɗaya ake yi a shiga ai dubu ba a fito ba. Annabi ya tsalle ɗayan ya jefa shi ciki, zai yi dubu bai fito ba. Annabi ya jefa shi cikin talauci kenan yana sani. Wannan cutar da al'umma ne, lalata addinin Allah ne, ƙoƙarin dankwafe aure ne, wanda duk sanda aure yayi ƙasa ba a yin sa, to lallai kuma zina za ta yi yawa. Amma irin waɗannan mutanen babu abin da ya dame su, su suna faɗar abin da ya zo bakin su ne. Sannan wannan danganta wato ainihin arziki ne da rashin sa dan ga wani ba Allah ba subhanahu wata'ala, wanda aure bai taɓa zama sababi na talauci ba, balma a cikin abubuwan da muka karanta suka gabata, aure yana zama sababi ne na arziki, sababi ne na jawo alkhairi ga ma'auratan baki ɗayansu da al'umma a dunƙule. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana shine yake azurtawa. Idan muka koma cikin Qur'ani za mu ga Allah yana cewa inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah Ubangijinka ya Muhammadu shi yake shimfiɗa arzikinsa ga wanda ya so, wa yaqdir, ya kuma jinƙe arzikinsa ga wanda ya so. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Allah Maɗaukakin sarki masani ne dangane da bayinsa, basiran, Yana sane da su, yana ganin su, ya san halin su, ya san wanda ya kamata ya azurta, ya san wanda kuma ba zai azurta ba. Nawa nawa ne muka sani a rayuwarmu ga sunan shekararsa 40, 50, 60 bai taɓa aure ba, kuma yana rayuwa cikin baƙin talauci. Nawa nawa ne kuma muka sani waɗanda ga sunan a cikin rayuwarmu, kai yawancin wanda ka gani da kuɗi, in dai ba gadon kuɗin yayi ba, ba mutuwa aka yi aka bar mar gado ba, ka je ka bincika masu kuɗi duk bayan sun yi aure suka yi kuɗi. Maganar banza kawai da wato ainihin ƙoƙarin lalata addinin Allah, kawai mutum ya zauna ya ringa sakin zance yanda ya ga dama. A ƙarƙashin wannan ayar Imam Ibn Kathir yake cewa ikhbarun, wannan labari ne Allah yake bayarwa cewa annahu ta'ala huwar razzaqu, shine wanda yake azurta bayansa, alqabidul basitu, shine mai jinƙe arzikin bayi, albasitu mai kuma baza musu arzikin in ya ga dama, almutasarrifu fi khalqihi bima yasha, wanda yake tasarrufi cikin halittarsa da abin da ya ga dama, fayughni man yasha, sai ya azurta wanda ya ga dama, wa yufaqqiru man yasha, ya kuma wato ainihin talauta wanda ya ga dama, bima lahu fi zalika min alhikma, saboda abin da Allah ya sani na hikima yake yi na hikima a cikin haka. Kenan Ibnu Kafir yana da fahimtar cewa da wannan aya din Allah yana mana bayani ne cewa Allah fa yana azurta bayinsa ne da hikimarsa, ba dai wannan yayi aure lokacin ba shi da kuɗi ba, ba don wane yayi auren wuri, ba don wane ya ƙi yin wato ainihin wuri ba. Ice walihaza qala, saboda haka ne ma Allah ya ce innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Shi yasa Allah ma ya ce shi ɗin dangane da bayansa khabiran masani ne, basiran mai kallo mai gani ne, ai khabirun basirun biman yastahiqqul gina, ai masani ne, yana gani yana sane da waye ya cancanci Allah ya wadata su, ya wadata shi, wa man yastahiqqul faqr, da kuma wanda ya cancanci wato ainihin a bar shi cikin talauci. In ka koma cikin tafsirin Imam Ibn Kathir, bayan ya kawo wannan magana, za a ga ya biyo baya da hadisi wanda yake za'ifi ne, cewa Allah maɗaukakin sarki yana yin azurta bayansa ne da hikima. Akwai a bayansa wanda talauci ne zai sa ya bi shi, shi yasa ya bar shi cikin talauci. Akwai wanda arziki ne zai sa ya bi shi, shi yasa ya azurta shi da sauransa. Malamai sun yi bayani cewa hadisin bai inganta ba. Qur'ani ya wadatar da mu cewa Allah yana azurta bayinsa ne da hikimarsa, shi ya san wa ya cancanta ya azurta, wa kuma ya cancanta ya bar shi cikin talauci. Shi yasa Allah ya ce inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. To tambayar a nan wajen shine, me isa ake samun irin waɗannan mutane ɗin wato ainihin da sunan malinta? Ga dalilai kamar haka. Daga cikin dalilan shine wasu daga cikin malamai ko kuma ɗaliban ilimi sun maida kujeran malinta, sun maida karatu da karantarwa harkar comedy, su ba wa mutane dariya. Wannan dariyar da za su ba su, su samu followers da likes da viewers da kaza da kaza. Shikenan sai ga mutum ya maida wa'azinsa wato ainihin ƙoƙarin ya ba wa mutane dariya ne. Da kaga wani abu nasa za ga abu ne na ya ba wa mutane dariya. To a ƙoƙarin ya ba mutane dariyan nan zai ta kwashe-kwashe, yana faɗa, ya ringa faɗan abin da rusa addini ne ma, ya kula ko kuma wato ainihin bai kula ba. Daga cikin abin da suke jawo wannan shine ƙoƙarin in za ka yi magana ka faranta wa mutane, ka gaya wa mutane abin da zai musu daɗi. Wannan ma yana jawo a samuwar irin waɗannan mutanen a cikin saha ta da'awa da sunan malinta. Daga cikin abin da yake jawo irin waɗannan abubuwan shine at-tanattu, ƙoƙarin burgewa da ƙaƙale da wani abin nan. Akwai wani bawan Allah shi ma da za a ga yayi shuhura a wajen wannan ƙoƙarin burgewa da ƙaƙale, yana ƙaƙalo zance, yana tsara zance, yana wani abin nan, kuma wai da sunan malami ne wato ainihin na sunna. Balma za ka gan shi a wa'azuzzuka na Izala, ko in ce za ka gan shi da 'yan agajin Izala. Wannan at-tanattu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice wato ainihin wa'anda suke 'yan ƙaƙale sun halaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin babbar matsalar da take jawo irin wa'annan abubuwan, Fahimta da ɗaukar cewa yawan karatu shine ilimi. Wannan ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya karanta kaza, ya karanta littafi kaza, wannan ba shine ilimi ba. Wannan ba shine ilimi ba. Suna wannan karatu, suna wannan karatu. Balma wannan sai ya ɗebe mu ya kai mu har ma daga cikin abin da muke gane wane mai ilimi ne, wane ba mai ilimi ba ne, shine wane certificate ne da shi. Ai doctor wane ne. Saboda haka tunda doctor wane ne, duk girman ilimin wane, tunda shi ba dakta ba ne, to bai kai shi ba. Wannan, ƴan uwa, shine ya lalata karatun boko, saboda boko abin da ake kallo certificate. Sai ya zamana duk wanda ya bi layin karatun boko, yawanci a 100 90 da wani abu hadafinsu shine certificate ɗin. Saboda haka sai ya zamana zai tsatsallake ya ƙyaƙƙetare yin karatun ta satar amsa, ta ba da cin hanci, shi dai ya mallaki certificate ɗin, saboda ya san babu wanda zai nemi karatun a gurinsa ya ƙwanƙwace shi ya ji cewa akwai karatun ko babu, certificate ɗin ake kallo. In aka kawo mana wannan ya samu gindin zama cikin karatun addini, to lallai za a lalata harkar karatu. Su kuwa magabata a wajensu tsabar yawan karatu da yawan hadda ba wai shine ilimi ba a wajensu, sunan wannan karatu. Ka koma cikin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari, zaka tarar a gaɓar zance na 104 Imamul Barbahari yana cewa: "Wa'alam rahimakallah, ka sani ya kai mai karatu, Allah ya maka rahama, annal ilma, shi fa ilimi, laisa bi kasratir riwayati, ba wai da yawan ruwaya ne, ya karanta ya rawaito kaza, rawar ruwayoyinsa na hadisi, bi ma'ana yawan karatunsa ba da shi ake gane malami ba, wal kutubi, ba da yawan littattafansa ake gane malami ba, wa innamal alimu, sani dai kaɗai wanda yake malami, manittaba al-ilma was sunana, shine wanda yake aiki da ilimi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Al-ilma a nan wajen yana nufin alkitab, was sunan hadisan manzon Allah. Wa in kana qalilal ilmi wal kutubi, ko da kuwa qalilal ilmi ne, al-ilmu a nan gurin yana nufin alqira'a. Wa in kana qalilal qira'ati kenan, ko da kuwa yayi karatunsa kaɗan ne, littattafan da ya karanta kaɗan ne, wal kutubi, littattafansa kaɗan ne, amma fa yana nan a tsaye, duk inda aka je aka dawo a kowace gaba za a gan shi alal kitabi was sunna, to wannan shine al'alim. Wa man khalafa al kitaba was sunna, kaga wannan yana ƙara fassara ma me yake nufi da al ilma was sunan. Yace wa man khalafa al kitaba was sunna, duk wanda ko ya sabawa Qur'ani, ya saba sunnar Manzon Allah, fa huwa sahibu bid'atin, to wannan mutumi faɗan bid'a ne. Wa in kana kathiral ilmi wal kutubi, koda yana da yawan karatu da kuma wato ainihin littattafai. Abinda muka karanto na daga Qur'ani da sahabban Annabi da maganganun magabata yana nuna wannan maganar ta cewa ana yi wa aure garaje, wanda yi wa aure garaje da wuya yayi arziki, yana nuna ma ya saba wa Qur'ani da sunna, wanda ya doge akan haka kuma ɗan bid'a ne. Idan ka komo ƙarƙashin wato ainihin wannan maganar a cikin a sharhi da Salih Fauzan yayi, sai yake cewa: Al'ilmu innama huwa bil fiqhi wa bil ittiba. Shi fa ilimi ma a cewa na malami ne, ana fahimtar sa ne, wane mai ilimi ne, malami ne, bil fiqhi, da fahimtar addini, wal ittiba, da kuma aiki da abin da ya fahimta, wal amala, da kuma da aiki cikin wato ainihin bil ittiba, da bin sunnar Manzon Allah, wal amali, da kuma aiki. Walau kana al ilmu qalilan, ko da karatunsa ɗan kaɗan ne, wanda yake ya fahimci abin, yana bin manzon Allah, yana aiki da abin da ya fahimta, wannan shine malami kuma shine mai ilimi, ko da karatunsa kaɗan ne. Wataƙila wannan ne zai fito ma da abin fili. Shi yasa magabata su aljahalu a wajensu, jahilci a wajensu, ba wai adamul qira'ati ba ne, wai rashin karatu ba shine jahilci ba a wajen magabata. Me jahilci a wajen magabata? Fahimtar kuskure a matsayin daidai shine aljahalu a wajen magabata. Yanzu wannan ai tab ce.
Wani ya fahimci ai wannan hula ce, tunda ake cewa hula shi ya zaci wannan abar ita ce hula, to sai a ce ya jahilce ta, ya jahilce ta. Tunda ake cewa hula, ashe wai shi ya zaci biro shine hula, to wannan jahilci kenan, fahimtar ba daidai ba a matsayin daidai. Wannan shine aljahalu, ba wai rashin karatu ba. Wannan yana ƙara fito ma da abin fili. Sai ce falqalilu min ilmi, ice karatu ɗan kaɗan, ma'al amali, amma tare da aiki, as-salih, nagari, wal fiqhi, da fahimta, fiddini, cikin fi dinillahi, cikin addinin Allah, kathirun, fahimtar mai yawa. Wal ya sunansa yake cewa fal qalilu min al-ilmi ma'al amali salih wal fiqhi fi dinillahi kathir. Ice karatu ɗan ƙanƙani amma tare da fahimta da kuma aiki wato ainihin nagari, to wannan ai ilimi ne mai yawa, ai ilimi ne mai yawa. Wal ilmul kathir, shi kuwa karatu mai yawa, min ghairi amalin, da ba a aiki da karatun, wa min ghairi tiba'in, kuma ba a wa manzon Allah da'a, la fa'idata fihi, to wannan bai da wani amfani. Ice fal yahudu fihim ulama'u, ai Yahudawa cikin su akwai malamai, fihim ahbarun, akwai masu yawan bauta, wa ma'a haza, amma tare da haka, lam yanfa'hum ilmuhum, ilmin su bai amfanar da su da komai ba, wasaru maghduban alaihim, sai zaman Allah ya yi fushi da su, li'annahum asaw Allah ala basira, saboda sun saba wa Allah ne tare da ilimi, falaisal, tare da sun yi karatu. Falaisal qasdu kasratal ilmi, abin da ake nema a gurinka ba shine yawan tara karatu, ka karanta littafi kaza, ka je jami'a kaza, kana da certificate kaza, kai kharijin jami'a kaza ne, ba wannan ake nema a wajenka ba, inji Salih Al-Fauzan. Ice wa kasratal mutala'ati, ba yawan leƙe-leƙe, na karanta littafi kaza na le, ba wannan ake nema ba. Balil maqsudul amalu, abin da ake nema a wajenka shine aiki da abin da ka karanta. Haza huwal maqsudu bil ilmi, wannan kuma shi ake nufi da ilimi. Amma abin da yake cikin littattafan musulunci daban, abin da ka karanta a cikin littattafan musulunci daban, abin da kake zama akan kujerarka ta karatu da karantawa ka ajiye ɗalibanka ka gaya musu daban, to kai jahili ne, kuma abin da kake yi jahilci ne. Ga abin da yake cikin Qur'ani, abin da yake cikin sunnar Manzon Allah, abin da yake cikin koyarwar sahabbai daban, abin da kai kuma ka tara mutane kake gaya musu daban, wannan kam jahilci ne. Haza huwa tariqul mun'ami alaihim. Kayi ilimi, kayi karatu, ka fahimci karatun, kai wa annabi da'a, kai aiki da karatun, ka tabbata akan bin alkitabu was sunna. Wannan ita ce hanyar wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala yayi musu ni'ima da muke cewa ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim. Wannan a taƙaice kenan, hannunka mai sanda ne dangane da wannan ɓarna ɗin da wato ainihin take yawo a social media, liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana.
Da wannan ana nan kuma sai aurar da babbar babbar, kana aurar da ita ta ƙasa ta taso. Ƙara-ƙara da bara da raraka da tumasanci duka dai a haɗa a zo a samu a aurar da wannan. Ana nan kuma sai Alhaji, na rantse maka da Allah ina gama gaskiya, ba kai aure ba, eh to ka ba a hankali, taka sannu, rijiya ce gaba dubu ko bakiya ba Allah. Tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, ai dubu ba a fito ba. Soja marmari daga nesa.
Ne a ƙara aure, a ƙara aure, a ƙara. Me yasa ake cewa a ƙara aure?
To Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya shiryar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.